Akwai bayanin shar'ancin yin sallama guda biyu dan fita daga sallah. Wa madhhabul jumhur, wannan shine madhhabar jumhur. Wa sayati tahqiqul khilafi mas'alatil khamisa, tantance magana zai zo a cikin mas'ala ta biyar insha Allah ta'ala. Jama'a kun fahimta? Yanzu kai da ka saba da sallama biyu kana ganin ba matsala ba ne ko? Amma akwai wanda suke ganin a'a, ba za a mene ba, sallama guda biyu ba, sai dai a yi sallama guda nawa? Guda ɗaya. Wanda hadisin Abdullah dan Mas'ud yana ishara zuwa ga wannan maganar cewa mene ya aka yi wannan basaraki ya san wannan sunna din. Kenan a lokacin a can din aka yi sallar, yana cewa mutane sun raja akan sallama ɗaya, hatta sunnar sallama biyu hatta so ta ɓace a lokacin. Jama'a na fata kun fahimci wannan abu. Allah sa mu dace. Malai cewa min ha daga cikin fa'idojin hadisin dai bayanu anna ba'd nasi kanu taraku at-taslimataini, wasu cikin mutane a zamanin tabi'ai sun bar yin sallama guda biyu, waqtafau bi taslimatin wahida, sai suka takaita da yin sallama guda ɗaya. Kun gane? Wanda duk za mu zo mu ji ya halarsa a sallama guda ɗayan, ya halarsa a sallama guda biyu din. Kun ga shi sa a manhajin mu na salaf a ƙada muke gudana akai shine idan aka ce sunna ta zo da abubuwa in variety, an zo da su da daban-daban, to a ƙa'ida namu shine ka ringa yin wannan wani lokacin, ka ringa wannan a raya da sunnonin gaba ɗaya. Wataran kai ne liman sai kai sallama guda ɗaya, wataran kuma sai kai sallama guda nawa? Guda biyu. A sallaman lafuzan sallaman daban-daban ne, za mu zo mu ji su mai sai mako na gaba insha Allah ta'ala. Kuna fahimta abin ko? In mun zo za mu ji lafuzan sallama daban-daban ne. To kana liman kakka lizumci sallama guda ɗaya gyal. Idan ka lizumta kuma kai ne malami a cikin su, sai a ɗauka mene wannan shine mashru'u kawai, shine tabbatacce kaɗai. Kun fahimci wannan abin ko? Yawwa. Idan kuma tan sai kai sallama guda biyu, to watan sai kai ɗaya. In kai ɗaya kana yin ɗaya ɗaya kullum, ran da wani ya guda biyu fa sai a ga cewa sabon abu ne. In bibiyin kawai kan lizumta fa, ran da kai ɗaya sai a ɗauka wani sabon abu ne. Don haka sunna kamar da malamai suke faɗa shine kai wannan ikhtilafu tanawwu, wata ran kai wannan, wata ran kai wannan, har abin ya zama mutane sun san cewa wannan sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Me yawa wannan takaito da aka yi da sallama guda ɗaya aka raja a kanta, to shine abin nan. Sannan kuma a wannan ya kamata kwancewa kenan, idan mutum zai takaita ta guda ɗaya ɗin, sallar shi bata lalace ba, ba za ka siffanta shi kuma cewa ɗan bida'a ba ne. Ina fatan fahimta ko? Sai dai mene yayi abin da ke saɓanin abin da ya fi kamata ya yi. Malam yake cewa walidha ta'ajjaba ibn Mas'ud min amali hadha al-amir. Wannan ne yasa Abdullah dan Mas'ud ya mamakin wannan gwamna da yake wannan sallama guda biyu din. Wa minha, daga cikin fa'idojin hadisin, bayanu anna ba'da sunani al-mashhura, akwai bayanin cewa wasu sunnoni suke shahararru kamar rana, qad takhfa ala kathirin minan nasi, za su iya boyuwa ga da yawa cikin mutane. Kaza sunna ne ya tabbata, amma zama da yawa mutane ba san shi ba. Hatta fi ahadi sahaba, har zamanin sahabbai, fa ma baluka fil asr al mutaakhir. To me kake tsammani in kuma ga a wannan zamani namu da ya zo ƙarshe ƙarshe, zamanin stila il jahali wal hawa, zaman da jahilci ya mamaye mutane, sarrai kuma ya katutu, ya kake tsammanin suna ba ta ɓoyi ba?